Karatu na 44, Magajin Wilbafos Sabon Salo. Bayan Sarki Comfort ya yanke shawara, za ka iya cewa kusan garuruwa tara waɗanda dukkaninsu kusan girmansu ɗaya da garin Sarki Comfort su ma yanke shawara suke yi. Kusan babu wani gari a cikin waɗannan garuruwan wanda ƙungiyar Kingslegion ba su kai wa ziyara ba, sun kuma bayyana musu abubuwan da suke so. Saboda haka waɗannan garuruwa sun riga sun cimma matsaya. Tuni sun riga sun bar wancan arnan daji sun wuce ta cikin garuruwansu ba tare da sun tare su ba, ba tare da kuma sun aika wa da Ahmad saƙo ba. Wanda hakan yake nufin tabbas Ahmad yana sane da abin da suka aikata, kuma ko ba daɗe ko ba jima zai ɗauki hukunci a kansu. Sun ji labari cewa Sarki Comfort ya ma tura 'yan aike an hana su shiga garin, wanda hakan yake ƙara tabbatar musu da hasashensu. Saboda haka sun san cewa hanyar su ɗaya yanzu ta tsira ita ce su kawar da wannan gari na Tiriba da shi Yarima Ahmad ɗin. Ko da ba su kashe shi ba, idan suka kashe dukkanin mutanen da suke cikin rundunarsa da garin, shi sai su ƙulle shi su saka shi a ruwa, su sa a mai da shi har daular Wilbafos ɗin a ɗaure. In ya so ka ga kenan babu wani zancen ma a ce za a ƙara ba shi wani garin ya je ya gina, ya riga ya yi rashin nasara. Daɗin daɗawa kuma a halin yanzu ba wai su kaɗai ba ne suna da taimakon ƙungiyar Kingslegion. Tabbas wannan yaƙi da yake gabatowa su ne da nasara. Ko ma me Ahmad zai shirya, suna ji a jikinsu cewa nasara dai sun yi ta, sun riga sun gama. Idan muka ɗan matsa, ɗaya daga cikin wannan garuruwa wanda shi ne za ka iya cewa gari mafi girma a jerin waɗannan garuruwa guda tara da suke ƙoƙarin kai wa garin Tiriba na Ahmad hari. A cikin wannan gari, a ɗakin wani taro na musamman, wasu manyan sadaukai ne ma'abota izza suke zaune, wasu a kewaye da teburi, wasu kuma a ɗan nesa sun ɗan kishingiɗa. Suna ɗan shan fura, wasu kuma suna hira a cikinsu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka san cewa waɗannan mutane tabbas manyan mutane ne kuma manyan ma'abota izza. Domin kuwa ƙanshin deba ma kaɗai da yake tashi daga cikin ɗakin ya haura na mutum 30. Ga kuma kayan jikinsu baƙaƙe wanda aka yi wa kwalliya da wani alamu na hadari. Hadarin kuma an zana shi ne da tambari na ja. Yawancinsu doguwar riga ce, to amma ba za ka rasa waɗanda suke sanye da riga 'yar shara ba haka da wando. Da damansu za ka samu cewa ko kaɗan ba ma sa tattauna abin da ake magana a kai. Suna dai zaune ne a kishingiɗe, wasu ma sun ɗan rufe ido. Dukkanin wanda ya rayu a wannan zamani ya san cewa waɗannan kaya kayan rundunar Kingslegion ne. Babban tambayar shi ne, me waɗannan mayaƙa na Kingslegion suke yi a wannan gari? Shi dai garin gabaki ɗaya daga nesa idan ka kalle shi za ka iya cewa kawai a kan tsauni yake. Mutanen da suke wannan gari sun riga sun faɗaɗa sun kuma gina garinsu. Ginawa wadda yake za ka ce dukkanin sauran ragowar garuruwan ma da suke kewaye da garin ba su gina garinsu kamar haka ba. Ba don komai ba saboda wannan gari da ake kira da Fida shi ne gari mafi daɗewa a dukkanin jerin waɗannan garuruwa. Hasali ma garin Fida ya ma fi shi kansa garin Tiriba da Ahmad ya zaɓa daɗewa. Tsawon dukkanin wannan daɗewa tasu shekaru sama da 1000 ba a taɓa cin wannan gari da yaƙi ba. Ba don komai ba kuwa saboda idan ma ka kawo musu yaƙin a can sama suke kan tsauni, ba ka da damar da za ka ce za ka hau saman wannan gari. Kuma ba wannan ba ce ba kaɗai, babban abin shi ne a cikin garin saboda girman tsaunin suna da gonaki wanda suke noma dukkanin kusan abincin da za su ci. Suna da rijiyoyi na ƙarfe wanda za su samar da makamai. Kai har noma suke yi na irin irit.
A wannan gari. Saboda haka za ka iya cewa ko da zuwa kai ka kewaye su, in dai ba shekara 100 za ka yi ba kana kewaye da su, to fa tabbas ba ma sa buƙatar su fito daga cikin garuruwansu. Kuma al'amarin shi ne daga can sama inda suke za su iya dinga aiko maka da hari suna tarwatsa ka. Banda kuma rundunarsu wadda take ajiye a ƙasan tsaunin kawai tana jira shirin ko ta kwana. Adadin mutanen da suke cikin wannan gari sun ma fi adadin mutanen da suke cikin garin Tiriba yawa da kusan ninki 2.5. Domin maimakon garin Tiriba da yake da mutane wajejen 200,000, garin nan na Fida yana da mutane aƙalla ba a ƙasar ba 600,000 da ɗoriya. Shi ne gari mafi girma kuma gari mafi tarin yawan mutane waɗanda suke ma'abota izza. Tun bayan lokacin da Ahmad ya kori waccan runduna ta King's Legion daga cikin tawagarsa bayan abin da ya faru na ƙoƙarin kashe shi da suka yi. Wannan runduna ba su tafi gida ba, wato dai ba su koma daular Wilberforce ba. Kwana suka yi suka koma da baya suka zo wannan gari na Fida. Ko mene ne alaƙar wannan runduna da wannan gari? A daidai wannan lokaci tattaunawa suke yi, sai dai suna tsaka da tattaunawar ne aka buɗe ƙofar aka shigo. Mutanen da suka shigo ba wasu ba ne ba illa 'yan majalisar sarkin wannan gari na Fida. Suna shigowa mutanen da suke ciki na King's Legion suka ɗaga kai suka kalle su, sai dai babu wanda ya tashi a cikinsu wani alamu na girmamawa ko wani abu. Kawai dai sun juya sun kalle su suna jira su ƙaraso. Ko kujeru a gefe wanda aka riga aka tanada. Kai ka ce dama tuntuni jira suke yi na zuwan waɗannan 'yan majalisa. 'Yan majalisa suka ƙaraso kafin su zauna kowanne a cikinsu sai da ya rusuna ya gaishe da waɗannan manyan mutane na rundunar King's Legion. Idan ma da za ka kula da za ka ga cewa akwai alamu na ɗan tsoro a cikin idanun waɗannan 'yan majalisa. Tabbas a wannan zamani duk inda suna King's Legion ya fita za ka samu cewa yana saka firgici a cikin zukatan mutane. Sannunku da hutawa manyan ma'abota izza. Da fatan dukkanin wasu abinciccika da ake kawo muku da kuma wurin zama yana gamsar da ku. Idan akwai wata matsala ko mece ce ku faɗa za a gyara. In ji shugaban 'yan majalisa. Shugaban tawagar ta King's Legion ya kaɗa masa hannu. Kada ku damu da dukkanin wannan ƙananan abubuwa. Mene ne shirye-shiryenku ta ɓangaren wannan gari da muke so ku kawar da shi? Shugaban majalisar dattijo ne dogo, amma ko kaɗan babu furfura a kansa in ba fatarsa ka kalla ba da kuma ɗan yanayin girarsa yadda ta ɗan fara yin fari, ba za ma ka ce yana da wasu shekaru ba. Akwai alamu na wayo da daɗewa ana yi a daidai kan goshinsa. Ya ɗan rusuna. Ranka ya daɗe, shiri ya riga ya kammala. Dama Sarki Comfort ne yake ta jan ƙafa amma shi ma yanzu ya riga ya amince. Garuruwanmu guda 9 kowa a ciki zai fito da dukkanin shirinsa kuma za mu dira a kan wannan gari na Tiriba. Ranka ya daɗe ko kaɗan ba ka buƙatar ka sa hannu. Za mu kawar da wannan gari, za mu share shi cikin lokaci ƙanƙani. Ina mai tabbatar maka da cewa ba za a samu kuskure ba, ba kuma za a samu tangarɗa ba irin wadda aka samu da waɗancan mutane. Dama tun can ranka ya daɗe da ka bi ta shawarata, arnan daji ba mutane ba ne waɗanda ya ma kamata ma mu yarda su yi wannan aiki. Jin wannan batu ya sa shugaban King's Legion ɗin da yake zaune a wajen ya ɗan haɗe gira kafin dai ya ƙara kaɗa hannu alamun ba ma ya son jin magana. Tuntuni wannan gari na Fida suka nemi ya ba su dama domin dai kawai su je su share garin Tiriba da kansu. To amma kuma shugaban King's Legion ɗin yana ganin cewa idan garuruwan suka shiga maganar za ta ƙara yaɗuwa.
Kuma duk da abin da suke yi, su ma sun fi so su kawar da Yarima Ahmad ɗin ba tare da wani ya ji ba. Duk kuwa da irin ƙarfin da suke da shi a majalisar babban sarki Ariel. Amma dai ko babu komai sun san cewa Yarima Ahmad ɗin jinin Wilberforce ne. Kuma idan ba da ban ma umarnin Yarima Ikenga ba da kuma mutanen majalisar da suke so su kawar da Ahmad ɗin, da tabbas ba za su iya yin wannan aiki ba. Amma daga umarnin da aka ba su, an tabbatar musu da cewa idan dai har ba dole ba, ana so su kashe Yarima Ahmad ɗin ba tare da mutane da yawa sun sani ba. Hanya mafi sauƙi da za su yi hakan shi ne su yi amfani da arnan daji. Arnan daji ba su da wani shugaba, ba su da wani wurin zama, kuma mutane ne waɗanda dama duk wanda aka kama a cikinsu ko dai kisa ne ko kuma ɗaurin rai da rai. Daɗin daɗawa arnan daji suna faɗa ne da kowa. Don an wayi gari sun kashe Yarima Ahmad ko kuma sun yi faɗa da garin a sakamakon haka Yarima Ahmad ya mutu, ko kaɗan ba abu ba ne ba da wani zai fara nuna ɗan yatsa yana cewa wane ne, wane ne. An san cewa arnan daji dama za su iya yin haka. Kuma duk inda za a kewaya a kewayo, maganar ba za ta dawo kansu ba. To amma abu ne da ba su taɓa tsammani ba, ba su san ta wace hanya Ahmad ya yi amfani ba, to amma dai ya kawar da dukkanin rundunar ta arnan daji da suka haɗa. Saboda haka da ya takura musu ya sa dole suka juyo za su yi amfani da wannan gari na Fida da kuma sauran garuruwan da suke kewaye da garin. Suna so su haɗa runduna da za su kai masa hari ta kowane ɓangare cikin ƙasa da rabin awa, su share gabaki ɗaya garin, su kawar da shi. Su sa a kama shi, a ɗaure shi, a tura da shi babban birnin Wilberforce. To amma rundunar ta Kingsley tabbas ba sa niyyar su bari Ahmad ya ƙarasa babban birnin na Wilberforce. Domin da umarnin Yarima Ikenga shi ne yana so ya ga bayansa. Idan har suka bari ya ƙarasa babbar daular ta Wilberforce, to fa tsugune ba ta ƙare ba. Akwai matuƙar yiwuwar ko da a ce bai samu daula tasa ta kansa ba ya zama sarki, zai ci gaba da ba Yarima Ikenga da ƙungiyar Kingsley matsala. Tunda yake dai har yanzu akwai 'yan tsiraru a cikin 'yan majalisar da suke goyon bayansa, ba don komai ba saboda mahaifiyarsa. Duk da yake cewa ta mutu, to amma waɗannan mutane suna tare da ita. Kuma imaninsu da amanarsu suna ɓangaren wannan mace. Shugaban na Kingsley ya ɗan yi ajiyar zuciya tare da gyaɗa kai. Yaushe za ku fita? Shugaban majalisa ya ƙara risinawa ya ce, ranka ya daɗe, kamar yadda ka bayar da umarni, nan da kwana 3 za mu gama haɗa komai, za kuma mu tunkari wannan gari na Tiriba. Cikin mintuna za mu kawar da shi, kuma a ranar za mu juyo. Ba ma ka buƙatar ka sa hannu ko kaɗan. Shugaban na Kingsley ya ɗan yi jim kafin ya girgiza kai. A wannan karan ba za mu bar ku ku tafi ku kaɗai ba. Tabbas tare za mu tafi domin tabbatar da cewa irin abin da ya faru a baya bai maimaita kansa ba. Su ma wancan arnan dajin haka suka ce ba ma buƙatar mu sa hannu, amma kuma a ƙarshe ga abin da ya faru. Za mu tafi tare da ku, za kuma mu sa kaya irin naku. Dukkanin abin da zai faru garuruwanku ne, ko kaɗan rundunar Kingsley ba ta ma san da wannan abubuwa da suke faruwa ba. Idan kun yi nasara, dukkanin kyaututtukan da muka muku alƙawari da ma wasu za su dawo kanku. Kuma duk ranar da Sarki Arion ya riga ya sauka daga kan karagarsa, Yarima Ikenga ya hau kan wannan karaga, za ku ga gata kuma dukkanin dokoki waɗanda za su tabbatar da cewa wannan yanki naku ya ginu ya kuma zama babbar alƙarya za ku same su. Saboda haka muna masu ƙara ja muku kunne cewa rashin yin nasara ba abu ba ne wanda za mu karɓa. Dole ne sai kun yi nasara. Babu wani dalili wanda zai sa ku ƙi yin nasara. Gari 10 a kan gari ɗaya. Shugaban majalisa ya gyaɗa kai da sauri. Ranka ya daɗe, muna ƙara godiya. Kuma.
Kuma tabbas ranka ya daɗe, ina mai tabbatar maka da cewa zancen nasara ma magana ce wadda an riga an gama yin ta. Ko kaɗan ba ka buƙatar ka damu da wannan batu. Shugaban na King's Legend ya sallami wannan 'yan majalisa ta hanyar kaɗa musu hannu. Bayan sun fice sun rufo ƙofa, ya juyo ya kalli mutanen da suke ciki. Su ne dai rundunar da aka haɗo su da Yarima Ahmad tun daga babban birnin ƙasa. Kuma abin da ya kamata shi ne ya zamanto cewa sun tsaya tare da Yarima Ahmad ɗin sun kare shi tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka za ka iya cewa sun karya umarnin da aka ba su tun daga babban majalisar Wilberforce. Wannan dalili shi ne ya sa ba za su iya komawa gidan ba su kansu idan dai ba tare da Yarima Ahmad ko kuma gawarsa ba. Zancen ma su koma su kuma ce sun baro shi a baya bai taso ba. Dole magana ce wacce za ta iya tayar da hatsaniya a majalisa, kuma a ƙarshe za a iya musu hukunci. Ko da a ce ba a cire su daga kan muƙamansu ba, za a rage musu matsayi, kuma matsaloli daga baya za su ci gaba da tasowa. Wannan dalili ya sa za su tabbatar da cewa sun kawar da wannan gari sun kuma kashe Ahmad, sai su koma da gawarsa. Dukkanin wasu labarai za su haɗa su a kan hanya na dangane da abubuwan da suka faru. Rundunar King's Legend da Yarima Ikenga shi ne zai bincike akan abubuwan da ya faru a matsayinsa na Yarima mai jiran gado kuma a matsayin Ahmad na ƙaninsa. A ƙarshe binciken babu abin da zai nuna banda gaskiyar zancen da za su haɗa na ƙarya. Saboda haka dai sun riga sun san komai sun kuma haɗa komai. Ko a cikinku ya shiri, ina kayayyakin da suka kawo? Lokaci ɗaya dai za mu saka rigarsu. Wannan daraja kaɗai da za su samu ta cewa mu mutanen King's Legend mun saka riga irin tasu ya ishe su su mutu suna farin ciki. Waɗannan mutane na King's Legend suka kalli juna tare da gyaɗa kai cikin amincewa, tabbas maganar shugaban tasu haka take. A ce rundunar King's Legend ta saka kayan rundunarka, a wannan ma kaɗai daraja ce wadda za ta sa ka mutu kana murmushi. A can gefe da kan wani teburi, riguna ne na rundunar sojojin wannan gari na Fida za su saje ne da sojojin garin a yayin da za a fita wannan fafatawa. Babban abin da yake faruwa shi ne wannan runduna ta King's Legend suna da shirinsu na musamman. Tabbas ko kaɗan ba fa sa niyyar bayan kammala wannan yaƙi su bar wani mutum a raye wanda ya san da sirrikan abubuwan da suke faruwa. Saboda haka shirinsu shi ne bayan an kammala yaƙin, su ma waɗannan garuruwa da suke da bayanai akan abubuwan da suka faru su kawar da su. In ya so daga ƙarshe za su rubuta rahoto cewa ai Sarki Ahmad ne ya yi ƙoƙarin ƙwace waɗannan garuruwa ya dawo da su ƙarƙashin daularsa, su kuma garuruwan ba su amince ba. Saboda haka dai suka yaƙi juna suka kashe juna, su kuma suka dawo da gawarsa, duk da sun yi ƙoƙarin kare shi kuma wasu daga cikinsu sun mutu, to amma dai a ƙarshe ba su samu nasarar kare Yariman ba. Wannan kawai shi ne rahoton da za su bayar. Wato dai a taƙaice wannan runduna ta King's Legend suna so su yi amfani da waɗannan garuruwa ne su cimma burinsu kafin dai su ma daga ƙarshe su kawar da su. Dukkaninsu idan ka kalle su za ka ga akwai wata dariya ta mugunta da take girma a kan fuskarsu. Wasu daga cikinsu komawa suka yi suka kishingiɗa bayan sun ɗauki riga. Wasu kuma ci gaba da nazari suka yi suna lissafi. Wasu ma daga ciki wasu hirarrakin suke kwata-kwata wanda ba su shafi wannan yaƙi ba. Kana gani ka san cewa ko kaɗan waɗannan runduna ba su da damuwa akan wannan yaƙi da yake gabatowa. Ba su ƙi gabaki ɗaya ma su shiga ciki su kawar da kowa ba idan ma rundunar na ta garin Fida da sauran garuruwan ba su samu dama sun yi abin da suke so ba. A yayin da waɗannan garuruwa ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 10 waɗanda suka haɗa kai da rundunar King's Legion suna ƙoƙari su kai hari garin Tiriba inda Sarki Ahmad yake. A cikin garin Tiriba, Ahmad ne ke zaune a cikin ɗakinsa ya tanƙwashe ƙafa.
A gabansa taku kimanin taku 7, Nusi ce ita ma take zaune ta tankwashe ƙafa. Dukkanin su biyun sun rufe ido suna kewaye izzarsu a cikin jikinsu. Za ka iya cewa ziyarar da Ahmad ya kai waccan gona ta Sarki Alhaji Saminu ziyara ce wadda ta haifar da ɗa mai ido. Ya girbi abin da bai taɓa tsammanin zai girba ba. Ya samu maganinnika kaɗai wanda za su ƙara masa ƙarfin izza sama da 20,000. Banda maganinnika da ya samu wanda za su ƙara ɗaga masa ƙarfin fata ɗaiɗaiɗaiɗai har sama da 4,000, da kuma ragowar maganinnika wanda ya samu kama daga kan maganin kuzari, maganin doki da maganin hasken fata, kai har ma da maganin ƙwari. Saboda haka dai lokaci ya yi da zai ci gaba da ɗaga izzarsa da kuma ƙara ƙarfinsa, kuma zai yi wannan abu ne tare da Nusi. Mu haɗu a karatu na gaba.